Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ido na zuba mata, uffan na kasa cewa da ita. Cikin faɗuwar gaba ta ƙaraso gurin tana duddubawa, murya na rawa ta ce da ni, "Wai me ya faru ne, Sa'ida, wannan jinin na me akan gadona?" Wasu lafiyayyen hawaye masu zafi da raɗaɗi da ƙuna suka fara kwaranya akan fuskata. Idanuwanta suka ciko da ruwan hawaye, ta zauna gefe na, jikinta sai rawa yake. Gwaggwa dai ba yarinya ba ce, ta fahimci abin da yake faruwa, ko kaga yanayin yadda ta ga Sa'idar babu sutura a jikinta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Cikin tararrabi da tsananin tashin hankali ta ce da ni, "Khalid ne ko?" Kai na ɗaga mata kawai, ban iya ce mata komai ba. Wasu hawaye masu zafi da ƙuna suka ci gaba da kwaranyowa a idanuna. Na ce mata, "Gogo, wannan jinin da kike gani jinin budurci na ne. Bayan fitar ku unguwa Khalid ya dawo gidan ya haike min." Gogo da ƙarfin tsiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai kawai hawaye ya shiga kwaranyowa daga fuskarta. Jikinta na kirma ta shiga duba jikina tana faɗin, "Sa'ida, garin yaya haka ta faru? Ya aka yi kika bar shi ya haike miki? Ashe dama rashin albarkar da yaron nan zai aikata kenan ya ce zai ɗauki mataki? Yaron nan sai da ya ce da ni zai ɗauki mataki, dama ashe abin da zai aikata kenan. Sa'ida, Khalid ne tozarta baki ba. Khalid ya gurɓata min zuri'a da zina a gidana kuma a kan gadona. La haula wala quwwata illa billahi aliyal azim." Cikin tashin hankali take maganar. Na sanya hannuwana na riƙe hannayenta da na ga tana yunƙurin kifawa ƙasa. Na ce mata, "Gogo, ki sami natsuwa, ki sami guri ki zauna, kada wani abu ya same ki. Khalid ya aikata haka ne domin na janye ƙudurina na auren Alhaji Nura. Wannan dalilin nasa ne ya sanya shi cutar da ni. To buƙatarsa ta biya a kaina, auren Alhaji Nura kuma ba zan janye ba. Komai abinsa. Abin da ya aikata min kuma ya nuna cewa dama ba sona yake tsakani da Allah ba, sha'awa ta yake. Ko da na aure shi, idan ya biya buƙatarsa a kaina, shi kenan zai iya rabuwa da ni." Gwaggo ta shiga girgiza kai, "Sa'ida, ni ma na gaskata, na tabbatar da cewa Khalid ba son Allah da Annabi yake miki ba. Domin idan son gaskiya yake miki ba zai taɓa cutar da ke ba. Wallahi tallahi ban taɓa zaton irin wannan matakin zai ɗauka ba. Jiya na zaunar da shi na yi masa nasiha, ya nuna min kamar ya ɗauka, ashe ni ya mayar mahaukaciya. To ai shi kenan, tunda ya aikata abin da yake so, buƙatarsa ta biya. Kuma zai shigo gidan ya same ni, wallahi tallahi sai ya ga ɓacin raina, sai na ɗauki mataki a kansa. Dan dai bana da buƙatar maganar ta fita waje ne, amma da sai na ce ki gaya wa mijin mahaifiyarki, a bi miki haƙƙinki." Murmushin takaici na yi a lokacin da nake ƙoƙarin miƙewa, na ce mata, "Gogo, kowane irin hukunci za a ɗauka a kan Khalid, ba zai taɓa goge wannan taban da Khalid ya min ba. Gogo, yanzu idan na je gidan mijina me zan ce masa idan ya kusance ni?" Kuka gogo ta saka tare da faɗin, "Sa'ida, ki daina maganar auren wani mutum kuma. Ai dole ne a mayarwa da Alhaji Nura kuɗinsa. Ki yi haƙuri da ƙaddara ki auri Khalid. Shi ne asirinmu zai rufu. Idan har kika auri Alhaji Nura, ya tarar da ke babu budurci, mummunan zargi ne zai shiga tsakaninku, kuma dama mutanen gari suna yi miki mummunan zato." Na saki wani irin murmushin takaici tare da faɗin, "Ke yanzu a tunaninki idan har na auri Khalid auren zai yi albarka?" Shiru gwaggwati tana kallo na, na ce mata, "Khalid fa ba so na yake ba, sha'awa ta yake, yanzu kuma buƙatarsa ta biya, me kuma yake nema? Don haka yanzu babu wani sauran buri a tare da shi.
Ko da na aure shi ɓacin rai ne za mu shiga. Khalid ya zalunce ni. Don haka Goggo, ki daina wannan maganar. Ya riga ya zalunce ni, ni kuma insha Allahu sai Allah ya saka min abin da Khalid ya yi min. Hannu ta sa tana goge hawayen da ke kan fuskarta, jiki a sanyaye ta dube ni tare da faɗin, "Yanzu yana ina Khalid ɗin?" Shiru na yi mata, ban ba ta amsa ba, ina ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Ta rirriƙe kafaɗuna tana taimaka min na miƙe tsaye. Ɗaurin zani na ta gyara min kamar 'yar shayi, haka muka fita tsakar gida tana riƙe da ni. Gogo ta zaunar da ni akan kujera 'yar tsugunno kamar wata mai jego haihuwar fari. Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko filas cike da ruwan zafi tana share hawaye. Ta zuba ruwan a cikin buta ta sirka min tare da kai min banɗaki. Ta nufo gurina tare da faɗin, "Shiga ki yi tsarki kafin na ɗora miki wani ruwan ki gasa jikinki. Allah zai saka miki abin da aka yi miki." Da ƙyar na yunƙura na miƙe, ta zo wai za ta taimaka min, na ce mata ki bar shi Goggo. Ta koma gefe tana kallo na, ni kuma na dafa bango na shiga ban ɗakin ina rintse idanu. Ko da na tsugunna domin wanke najasar da ke jikina, kuka ne ya ƙwace min. Yin kukan nake ina tsarkake jikina gami da yin tasbihi a cikin zuciyata. Daga bakin ƙofar banɗaki ta tsaya tana miƙo min zanin atamfa tana faɗin, "Karɓi wannan ki ɗaura, sai na shigo na kawo miki ruwan da za ki shiga ciki." Tausayi Goggo ta bani ganin yadda duk ta damu da ni, ban yi zaton za ta yarda da al'amarin ba. Tana can cikin uwar ɗakinta na fito daga banɗakin, ganin madaidaicin baho da ruwa a ciki ya sa na tattare zanina na shiga cikin ruwan na zauna. Sai bayan na shiga kuma na soma tunanin wanda zai shigo gidan. Goggo tana share hawaye ta cire farin zanin gadon nata da ya ɓaci da jini. Tana kiran sunan Allah tare da addu'ar Allah ya kau da idanun 'yan gaza gani. A cikin al'amarin, zanin gadon ta fito da shi ta ajiye a daidai ƙofar shiga ɓangaren Ummatu. Na bi ta da kallo ina mamakin abin da take nufi da yin hakan. Ta ce da ni, "Sa'ida, dole ne na ajiye shaida iyayen yaron nan su dawo su ga abin da ɗansu ya aikata. Ba zan shaƙi takaici ni kaɗai ba." Girgiza kai na na ce, "Goggo, ki ɗauke zanin gadon nan, don Allah ba na son kawu ya san da maganar nan." Da sauri ta ce da ni, "Sa'ida, ko kowa bai san maganar nan ba, to ya zama dole Rabi da Ibrahim su san da maganar nan. Idan ya so daga haka sai a rufe maganar a gida. Khalid kuwa ya nemi gurin kwana domin ba zai ƙara shigowa gidan nan ba." Shiru na yi tare da yin ƙasa da kaina, ta juya tana surutu ta shiga ɗaki haɗe da yin tur da abin da Khalid ɗin ya aikata. Na ji daɗin ruwan zafin sosai, hakan ya sa ni ƙarfafa jikina, ya sa na ɗauki ruwan zafin na zubar da shi tare da janwo ruwa a rijiya na ɗaura alwala. Na nufi ɗakin Gwaggo, tsabnatarar ta gyara ɗakin nata, ta kunna turaren ƙamshi na tsinke, ɗakin nata sai ƙamshi yake yi. Darduma na ɗauka na shimfiɗa na tayar da sallah cikin ƙarfin hali na jinjiri da hajijiya da nake yi a cikin jikina. Ita ma Gwaggo fita ta yi ta ɗauro alwala ta dawo ɗakin. Bayan na idar da sallar, kwanciya na yi a kan dardumar, har yanzu gurin raɗaɗin zafi yake yi min, ina ji kamar an tsaga min da reza. Jin hawaye na neman kubce min yasa da sauri na shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A take kuwa na sami sassauci a cikin zuciyata, na ji imani ya ƙara shiga zuciyata. Zuciyata ta ci gaba da faɗa min, wannan al'amarin da ya faru da ke ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Ki ɗauka cewa wannan ƙaddara ce wadda kike tafiya da ita. Duk abin da zai sami bawa a rubuce yake a Lauhil Mahfuz. Allah shi ne mai zartar da hukunci akan kowane bawa. Ki roƙi Allah ya tsere miki da al'amarin iyanan, kuma ki sa a zuciyarki ba ki saɓi Allah da gangan ba. Sai dan ƙarfin da aka nuna miki, tsakaninki da Alhaji Nura kuma fatan alkhairi ne. Jin irin shawarar da zuciyata take bani yasa na ji ƙwari a jikina, na miƙe zaune, ina kallonta zaune da carbi a hannunta ta yi zugum tana kallona. Takurewa Gwaggo ta yi a guri guda, na ce mata, "Ba za ki koma gidan bikin ba?"
Girgiza kanta ta yi tare da faɗin, ya za a yi na kuma fita na barki, ya dawo ya ƙara saki, yaro marar imani. Na ji tsoron jinin da na gani, Sa'ida. Kaina na sunkuyar ƙasa na zugum ina tunanin irin artabin da muka sha da shi, ko da wani irin ido zai kalli mutane, ko da yake ai maras kunya ne, zai iya fitittikewa a kan ƙarya don ya kare kansa. Haka muka kasance a zaune cikin takaici da jajantawa juna, don har sai da na so na fita dauriya. Domin ina sa ido ina kallonta, mafi yawan lokuta tana sanya hannu tana share hawaye a fuskarta. To sai yamma Ummatu ta dawo bakin ƙofar ɗakinta ta tsaya tare da faɗin, "Gogo, lafiya baki koma gidan bikin ba? Mutane sai neman ki suke, suna ta cigiyar ki gami da jaje." Girgiza kai gogo ta yi tare da faɗin, "Rabi, tashin hankalin da na tarar a gidan nan ne ya hana ni komawa gidan biki. Ina fatan kin je kin ga ɗakin amarya." Ummatu ta ce, "Ai kuwa ni na wakilce ki, dan da ni aka kai Suwaiba har ɗakinta, gida kuma ya yi kyau sosai. Jummai ta yi ƙoƙari, baki ga inda ta yi mata kayan ɗaki ba masu kyau." Ba shakka abin da ta ce kenan, bata ƙara ce mata uffan ba. Ummatu ta sha jinin jikinta ganin rashin walwalar da ke tare da mu, sai kawai ta bar gurin tare da taɓe bakinta. Ta zo za ta shiga gurinta kenan sai ta ga zanin gado a ƙudandune, kuma ga dukkanin alamu kamar an goge jini da shi. Da mamaki ta ɗaga zanin gadon tana dubawa, wannan ai zanin gadon gwaggo ne. Sai kawai ta nufi ɗakin gwaggo da zanin gadon a hannunta. "Gwaggo, wannan ba zanin gadon da kika siya kwanaki ba ne?" ta faɗa tana nuna mata. "Eh, shi ne Rabi, ki warware shi sosai ki ga menene a jikinsa." "A haba gogo, ai ba sai na warware ba, gashi nan ina ganin jini a jikinsa kaca-kaca." Murya na rawa ta ce mata jinin budurcin Sa'ida ne. Khalid ya dawo gidan nan bayan fitar mu ya haike mata. A cewarsa tun da shi bai aure ta ba sai dai ta je gidan mijinta a Fanko. Ummatu ta shiga watsa mana wani irin kallo kafin ta ce, "To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna sanar da ma'abota sauraron wannan littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Nan gaba kaɗan wannan littafi zai ƙarasa zuwa ne a sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku gangara ku yi mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Ku duba saman wannan bidiyo za ku ga an rubuta sunan tashar Farin Ciki Hausa Novel. Ku taɓa zai kai ku kan tashar. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.